Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji kanun labaran a dangane da lamarin. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, tun bayan juyin mulki da abubuwa yake ta faruwa tsakanin ƙasashe da kuma ƙasar Nijar, wanda wasu daga cikin ƙasashe suna mara wa ƙasar Nijar baya, wasu kuma ba sa mara wa ƙasar Nijar baya, burinsu ko da yaushe shine ta faɗo ƙasa. A halin yanzu ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar China. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan abin da yake faruwa da ƙasar Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashe, wanda yanzu haka ka sani tun bayan juyin mulki wasu daga cikin ƙasashen Turawa babban burinsu shine su naƙasa ƙasar Nijar, ma'ana su ga cewa ta koma baya a kodayaushe. Sai dai a halin yanzu za mu iya cewa ƙasar Nijar tana samun ci gaba 100% tun bayan juyin mulkin da aka yi. Haka zalika wasu daga cikin ƙasashe, musamman Mali da Burkina Faso, suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke son ci gaban ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wani abin da ya faru tsakanin China da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun kanun labaran, ka saurara domin za ka ji yadda ta kaya. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga labaran kai tsaye, ka saurara.
Dangance da alkawarin da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ɗauka ma 'yan kasa na cewa arzikin da Allah madaukakin sarki ya hore ma wasa ta ta Nijar, 'yan kasa za su more sa bisa ga duka alamu, kuma abu ne wato aiki na gina wannan kasa ta Nijar za a maida shi ne zuwa ga hannun 'yan kasa. Kan haka ne a wannan rana ta Litinin wai matasa 13 hazikai masu ilimi kan shahi wato man fetur aka tasu gaban ministan sha'anin man fetur Dr. Sahabi, inda ya musu hankali musamman ma kan tura su da zai a ƙasar Sin a Rabi, domin sha hankalin su da bayyana su mahimmancin da yasa aka ɗauke su su 13 domin su a ƙasar Sin dan ɗaukar ilimi kan mutum da shahi wato haƙo da man fetur a wato ƙarƙashin sa. Haka ne minista ya sha hankali wayannan ɗalibai 13, musamman ma da su san abin da zai kai su a wannan ƙasa ta Sin, na ganin cewa sun zo gida Nijar domin a yi alfahari da ilimin da Allah maɗaukacin sarki ya ba su. Daga nashi shi ofishin magajin da'irar birnin Yamai a yau inda ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wani kuma domin kawo ƙarin haske zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar akan wata ayar doka da wato ofishin magajin da'irar birnin Yamai ya samu hannu mai lamba 179 to a ranar 6 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2024, doka da ta yi hani kan wato yawon bisashe akan titi daban-daban da ke nan babban birnin Yamai. Hasimu Tijani shine daraktan da ke kula da muhalli da tsafta a ofishin magajin da'irar birnin Yamai, ya kawo ƙarin haske gaban manema labarai kan wato yadda wannan dokar take gudanar da aikinta.
Babban gari kamar Yamai haka bai kamata a ce akwai bisashe ko ina suna ta yawo. In ka yi dan wa'anda suna balaguro, ana diba mutane suna shibka ice ko ina cikin garuruwansu, babban garuruwa, kana gani itace suna ta girma, babu ma abin da ke protection su suna yi. Amma mu gama ma da protection ba mu nan ga samu. Kun protection kin nan Tsada ne gare shi. Ya yi kuɗin protection, ya yi kuɗin icen nan so 10 ko so 20 ma. To, ya kamata mutane su kama su yi hattara, paske yanzu wannan kuduri da anka ɗauka yana ba da dama ko ina an ga bisashe a ɗauke su. Wadda duk ya bar bisashen su cikin hanya, ana iya ɗauke shi a kai su fourrière. In ya jima fourrière ma ana saida su ko a tai a yanka su. Don mutane su yi hattara. Don saboda kiyayen rayuwar mutane shine wannan mataki anka ɗauka. Yana sa itacen mu su bunkasa, kuma yana sa sécurité routière, kuma yana ba da haske a gari. Kuma ka san gari da babu itace, kun ga shekarun nan kowa ya gani irin zahin da ake. Kowa ya san da ma scientifique da kowa da kowa ya san da ice yana rage wannan zahin da muke ji. Don dan shi ne ana diba ko ina cikin duniya a sa itace da yawa cikin garuruwa. Cikin garuruwa don zahin ya rage. Surtout mu da muna wajen Sahel, ya kamata mu yi hattara. Kowa ya riƙe bisashen shi a gida. In ya yi yawa, a sai da saura, a sayo ma saura abinci. Don a samu a riƙe su cikin gida. Ka a bar su su yi yawo. Babu kyau. Addinin mu ma ya hana mu wannan. Kenan mu yi hattara. Kuma ma sai da itace cikin hanya an hana. An hana sai da autorisation. Sai da autorisation. In an kana so ka sai da bisashe bisa hanya, ka zo mairie a baka autorisation. Lokacin layya ana iya ba da autorisation. In ya wuce, ya kare. Ba hanya ba mutane su sai da bisashe cikin hanya ko a yi kasuwa na bisashe cikin hanya wanda bai kamata ba.
Daga nasu waje, gidauniyar ta ceton ƙasa wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da suka karɓi kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. A yau ina Litinin, wasu daga cikin mazauna nan babban birnin Yamai da suka je a wannan ofishin FSSP sun bayyana wa manema labarai dalilin da yasa suka kawo tasu gudunmuwa. Ga abin da suke cewa.
Yau na zo wajen Fonds de Solidarité a sunan wani dan uwana Shaibu Abdulmumuni, ana ce mishi Baban Gida. Sai ya turo ni, ya bani jika 20, yake in kawo gudunmuwan shi kenan. Yana sai da fruit na Rond-Point Bare.
Yau dai na niyya nike to ko dai buga shi a ƙasa ni ina zakko a nan wuri. Kiran da zai za ni.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari waɗannan cikakkun rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka ji yadda ta kaya, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da lamarin yadda mutane da yawa suka ga tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya a halin yanzu. Duba da irin yadda wasu da yawa a yanzu haka suka fito suke maganganu a dangane da lamarin man fetur ɗin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a halin yanzu za mu iya cewa ƙasar Nijar ta samu sauƙin man fetur fiye da ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka talakawan Najeriya suna ƙorafi a dangane da tsadar man fetur ɗin da ake fama da ita a Najeriya. Haka zalika a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ma, su ma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ƙorafi a kan farashin man da aka daɗa musu, wanda ya zamto ƙalubale ga mutane. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka tsaya ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.